Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce shugaban ƙasa Tinubu ba shi da wata alaƙar ƙarƙashin ƙasa ko shirin ƙawance tsakaninsa da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ko jam'iyyar NNPP. Don haka masu yaɗa jita-jitar cewa wai ana sasanta rikicin da nufin Abba ya dawo APC labari ne irin na ƙanzon kurege. Tsohon gwamnan jihar Rivers kuma sabon ministan Abuja Nyesom Wike ya ce bai kamata magajin buzinsa a mulkin Rivers Sim Fubara ya zama kaza ciki goge baki ba. Domin a yanzu ɗabi'ar da ya ɗauko ta cizon yatsun da ya ciyar da shi abinci tsantsar butulci ne da ba zai yi masa kyau ba. Kotun kolin Najeriya wacce ake mata kirari daga ke sai Allah ya isa ta sanya ranar Alhamis 21 ga watan da muke ciki domin sauraron karar da jam'iyyar NNPP ta shigar tana kalubalantar hukunce-hukuncen kotunan zaɓe da na ɗaukaka ƙara bisa miƙa nasarar zaɓen gwamna ga Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Duka dai a cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Bari mu buɗe shirin da zancen makomar mutanen ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna, waɗanda suka gamu da ibtila'in harin bam daga rundunar sojin ƙasar nan a kwanakin baya, har aka salwantar da rayukan mutane sama da 100, kuma gwamnati da rundunar tsaro bayan amsa kuskuren da ya faru suka ƙudiri aniyar bincikawa tare da ɗaukar matakin da ya dace, musamman ma dai biyan diyyar haƙƙin rayukan da aka kashe dalilin wannan mummunan aiki. Har yanzu wasu daga cikin mutanen ƙasa suna da amon murya mai ɗauke da saƙon da suke fatan isarwa ga shugabanni kan wannan lamari, wadda ƙungiyar kare haƙƙin talaka ta arewacin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Adamu Indallahi ta aiko saƙo ta bakin matashi Rabi'u Magami.
Halin da talakan Najeriya yake ciki, a bar shi ma ya ji da tsananin talauci da fatara da rashin aikin yi da rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro da muke ciki. Saboda wannan al'amari da ya faru, babban abin da ya fi damun al'ummar Najeriya shine a tabbatar waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari an hukunta su. Sannan abu na biyu, a yi ƙoƙari mutanen nan a tabbatar an biya su diyyar rayukan da aka zo aka ɗaukan musu bigaira haƙƙin ba tare da sun aikata wani abu ba. Abin da muke so mutane musamman 'yan siyasa su fahimta shine shi fa talaka shine gatan ɗan siyasa, ba ɗan siyasa ne gatan talaka ba. Ya kamata a dubi ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya nan, halin da arewa take ciki, abubuwa sun yi wa arewa yawa. Duk kamar mutumin da aka ce shi kaɗai ya rage a gidansa, duk an kashe mar 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki, dan Allah wannan me zaka bashi a duniya yanzu ka sanya masa farin ciki? Dan haka mai girma Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa ya ce mu ƙara yin kira ga gwamnati. Magana wai a zo ana ba da wata miliyan 20, miliyan 30, ga mu da gwamnoni a arewacin Najeriya, kuna ganin wannan al'amari a zo a zuba ido. Za a zo lokacin da kuma za ku zo da buƙata gurin talaka. Na tabbata yanda wannan abin ya bugi zuciyar talakawan arewa, in dai ba a yi wani abin a zo a gani akan wannan al'amarin ba, duk lokacin da ɗan siyasa ya zo wa da talaka buƙata sai ya fatali da ita.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce a jam'iyyar PDP mai hamayya. A yayin da yake kira ga wakilan jama'a da dole su ɗauki matakin kare haƙƙin talakawa a matsayinsa na 'yan majalisa. A wannan gaba mun karɓi bakuncin Ibrahim Mu'azzam Sanata, wanda yake cewa duk ɗan jihar Kano ya kamata ya gode wa Allah sakamakon yadda wakilansa na majalisa suka haɗa kawunan su domin ciyar da wannan yanki gaba.
Domin 'yan majalisarmu na tarayya da sanatocinmu sun haɗu, sun dunkule, sun ajiye bambancin jam'iyya, sun yadda cewa za su yi wa Kano aiki. Misali, Sanatar Faisal Hanga yana makwance bai da lafiya, amma saboda ƙudurar-ƙuduransa haka ya taso ake yin kowane aiki a gabansa. Misali, Jibi Kawu Sumaila ya riƙe kuma tittuka da dama, amma wannan kwamitin yadda yake jagoranta na wasanni ya yadda cewa shi a cikin wasan nan akwai maganar ilimi a cikinsa, akwai maganar ingancin lafiya, sannan akwai wasanni namu nan na gargajiya wanda aka yi watsi da su. Ya yadda cewa ya tsaya a kwamitinsa duk irin yadda da ake mayar da muhimman ayyuka ga kudancin Najeriya.
Yanzu a yi balansin.
Sanatan naka na Kano ta Tsakiya, wani albishir za ka yi al'umma na abubuwan da kake cewa ya sanya musu?
Akwai magana gyara shiri da tanadi da aka yi akan ɗalibai na makarantun boko da makarantu na islamiyya, sannan akwai tallafi na musamman na koya sana'o'i, akwai empowerment da aka tanada kala-kala duk gaba kiɗansa. Hatta Barau Jibrin ai kaga ba ɗan jam'iyya ta ba ne, amma ya yadda cewa irin wannan gabar a sa Kano gaba, sannan duk wani abu da Kano za ta amfana a yi shi. Haka 'yan majalisar mu na tarayya, musamman na karamar hukumar Birni, wato Injiniya Sagiru Koki, shi ma muna godiya bisa ga irin kyawun kudurorinsa da Kabila Arasar ayyukan da yake kawo cikin kwamitittakansa, ayyuka ne da suka shafi duk arewacin Najeriya.
Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Idan mun koma kallon sauran batutuwan siyasa, tun a ƙarshen makon jiya ne dai aka fara cece kuce dangane da batun samun sulhu tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya, wadda labarai suka karaɗe shafukan sada zumunta cewar wasu ƙusoshi daga ɓangarorin biyu suna ta ganawa da nufin shawo kan matsalar da a kullum take ƙara girmama, kuma ake fatan sulhun ya zama silar barin kujerar mulkin Kano ga jam'iyyar NNPP tare da dawowa kan gwamnatin haɗin kai da raba daidai tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Wasu daga cikin masu tafka muhawara kan wannan al'amari suna ganin hakan abu ne mai kyau wanda zai zama silar kawo zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin ɓangarorin da ma jihar Kano baki ɗaya, tare da tabbatuwar gaskiya ga tsaginta ta fuskar auna nauyin ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu a lokacin zaɓe. A yayin da wasu kuma ke alakanta lamarin kacokan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar shine kanwa uwar gami, har ma hakan ya sanya 'yan siyasa suka fara tafka tasu muhawarar.
Sakamakon lokaci da Supreme Court ta sa ranar Alhamis da za ta yi zaman hukunci a ƙarƙashin cross appeal da jam'iyyar mu ta APC mai albarka ta yi, wannan ya sa hankalin Kwankwasiya da gwamnatin NNPP a jihar Kano ya tashi, wanda suka yi ƙoƙarin haifar da ƙarfin gwiwa ga magoya bayan su, wanda suka shirya zanga-zanga Allah ya karya su, sannan suka je suka yi taro a Abuja wajen bawa ɗan majalisar Kiru da Bebeji dama a matsayinsa na chairman na House of Representatives on Foreign Affairs da za su yi zama da shugaban kasa da chairman committee na Foreign Affairs na Senate da kuma minista Tuggar, wanda yake shine ke kula da ɓangaren minista na ƙasashen waje da shugaban kasa, domin a yi amfani da wannan dama a shigar da maganar Kano, wanda kuma alhamdulillahi Allah ya kunyata su. Yanzu fada shugaban kasa ta yi bayanin cewar akan foreign affairs kawai ta zauna, babu wata magana ta alaka akan kes ɗin Kano da ta sa baki ko ta tattauna da Abdulmumin Jibrin Kofa. Wannan ma ya zo a daidai lokacin da wannan gwamnati ta je ta zauna da ƙungiyoyin shugabannin 'yan kasuwa wanda suke kai tattasai da tumatiri da attaruhu da albasa jihar Lagos, na cewa ba sa goyon bayan hukuncin da kotu za ta yi, su yi firgici ga fada shugaban kasa. Sarakunan yanka sun fito sun nesanta kansu da wannan matsala.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC na arewacin Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta shi ma Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na Kano, ya shigo da makamancin wannan zance, yana faɗin duk da tusa ta ƙarewa bodari, akwai mamaki a riƙa jin labarin sulhu daga bakin 'yan Kwankwasiya.
Wuya ta yi wuya, wai yau dan Kwankwasiya ne yake neman sulhu da dan Gandujiya. Wannan abin akwai mamaki a cikinsa. Dan Kwankwasiyan nan, kai ka zo ka bugari ka zagaye tsaf kana faɗar halayyar mu ba mutanen kirki ba ne, ba mu cancanta ba, ba kalar abin da baka gaya mana ba. Amma yau an wayi gari ganewa kai sharri kai, ganewa kai mu mutanen kirki ne. A'a, wancan abin da ka faɗa faɗarsa kai bisa kuskure. A'a, ka yadda yanzu muna da wata ɗabi'a ta kirki da zaka iya haɗa tafiya da mu don ka koye ta. Ni ban san dai dalilin da yasa yanzu kake nema ka zo kai sulhu da Gandujiya ba. A siyasar jihar Kano a yanzu a ƙasa ba wani ɗan siyasa da zai tafi ba a Kano ba ko a wace jiha kake wanda babu Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikinta. Wannan abin kuka kasa wa zuciyar ku ruwan sanyi, kuka ɗauki hasada da ƙyashi saboda kuna ganin Ganduje bai kamata i zama a halin da yake kai a yanzu ba. Allah kuma ya mai da shi domin shi yake mai da kowa. Saboda haka i mai da shi, yanzu kuka dawo kuka yadda cewa a baya kuskure kuka yi, kuke nema yanzu ku yi kamun kafa. Wai a sulhu ma yanzu sai an hada da Ganduje tukun za a yi sulhun. A baya ba kalar abin da baku gaya wa Ganduje ba. Yau da Ganduje kuke ƙoƙarin ku yi sulhu saboda kuna da ganin Ganduje a yanzu ya kai matsayin ku yi sulhu da shi. To ku fito ku bashi haƙuri ku da jagororinku. Duk abin da kuka gaya wa Ganduje ku yadda shar kuka yi, alabashi mu ma danne shi mu bashi haƙuri bayan Supreme Court ta yi judgment, in ya so mu ga ta yaya za a yi muku abin da za a yi muku.
A yayin da shugaban APC Media Forum na Kano Sale Kala Kawo ke wannan zance, shi kuwa Ibrahim Ahmad Umar gani yake koda a ce akwai zancen sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, to su dai a matsayinsu na mabiya ba su gamsu ba, domin kullum faɗe waɗancan tsagi suke yi amma babu cikawa.
Idan ka kula da mutanen da suke shiga cewar kamar za a koma jam'iyya ba kuma an je, yaudara ce. Wancan karan ma lokacin da na ji mai girma tsohon gwamna yana magana cewa sun kada mu a zaɓe, mun yadda, na gaya mutane na cewa la, yaudara ne. Saboda haka ya yi amfani da education psychologist ne, ina nema ɗauki hankalin mutane sai ya bullata can.
Wannan haɗin kai ko kuma maslaha da ake son ai, baka ganin alkhairi ce idan an yi mako ne da riba tunda za a ba muku kujerar ku?
Wani haɗin kai? Da waye ake da waye ake Da wa ake haɗin kai? Ni ban san wani haɗin kai da ake ba. Haɗin kai zuciya ake so ta haɗu, amma an kai da kai ya gwari Allah ya isa, kowa zai wata kilma kan wani ya fashe. Saboda haka idan haɗin kai na gaske ne manya can suke a junansu, abu ne mai kyau. Amma na tabbatar maka da cewa waɗannan tsofaffin jagororin na jihar Kano waɗanda suka mai da Kano baya shekara 100 ba za ta gyaru ba. Irin wannan haɗin kan da waɗannan mutanen, Allah idan ka kawo ma an haɗa kai da su, Ubangiji Allah ya sa kada a samu ɗaya daga cikin su a cikin gwamnati wanda zai zo ya lalata tasawira jihar Kano. Saboda haka lallai ina kira da jama'a a ci gaba da addu'a, abin da ake duk abin da doka bata hana ba, rubuce rubuce da waye, a ci gaba da yi. Amma magana suna nuna kamar sun yi ladama, sun yi a baya ma mun gani, zuciyarsu suna magana ne a baki Musa ne a zuci Fir'auna. Saboda haka in Allah ya da waɗannan mutanen fanfanfan sun tafi, Abba zai shekara 4 ya ƙara shekara 4, a sake ɗauko mutumin kirki wanda zai kwatanta adalci irin nasa, amma ba irin wannan yaudarar da suke ba.
Idan na fahimci ka, Excellency, kamar baka goyon bayan wannan haɗuwar kenan.
Ba wai haɗuwa ba, a'a, ni ka san haɗuwa ni da Ganduje, ai ba inda za in haɗu da Ganduje.
Me yasa?
Ba dalilin da zai, saboda Ganduje duk abin da ya faɗa ya karya, mutum ne wanda in yi magana yau ya juya zai canza. Saboda haka in manya sun haɗa kai, wallahi abu ne mai kyau za su iya yi, amma banda Ibrahim da Ganduje, ni ba zan taɓa tafiyar siyasa da Ganduje ba.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar kenan, hadimin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Gusawarsa ke da wuya sai ga tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiya Shehu Isa Direba yana faɗin su ma fa koda akwai zancen sulhun ba su wani gamsu da shi ba, babu wani dalili da zai sa su sanya wa zuciyarsu salama akan zancen sulhu tsakaninsu da 'yan Kwankwasiya, domin hanyar jirgi daban ta mota daban.
Yau Allah ya nuna cewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin yau duk wani sanata da yake dan jam'iyyar APC, duk wani gwamna da yake APC, duk wani minista sai ya je ya yi gaisuwa a fadar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma yau Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bila baya iya shigar ta, an rufe masa ƙofa, sai dai ya dafe wa Abdulmuni Ƙofa, shine jagoransa, shi ma kuma Abdulmuni Kofan muna jiran ɗan ƙaramin lokaci ne. Ga kuma masu tunanin cewa wai 'yan an ga bidiyo na Kawu Sumaila suna tafawa ana dariya, wai Jabbal Kalam ko an yi wani abu a bila, bari in gaya muku gaskiyar magana, sulhun Rabiu Musa Kwankwaso aka je yi da Ali Madakin Gini saboda sun samu wata ƴar ƙofa ta baraka, shi yasa aka je magana sulhu.
Amma yaushe aka samu barakar?
Wannan ka je ka tambaya mana, dukkanin su ai kowa ya san da wannan issue din. Ha yo yanzu dan Kwankwasiya yau a duniya ta kare masa, yau dan Kwankwasiya ne ike zuwa wai yana cewa wai yana so ai sulhu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Abdullahi Abbas, bayan ku kuka yi hula yau kuka rinka saka ta a baya kuna cewa Kano ba sulhu. To yanzu me ya kawo ku da kuke maganar cewa a zo a yi sulhu? Dan haka mu da ku maganar sulhu babu, domin buƙatar da kuka zo da ita ba za mu amince ba, cewa wai Abba Gida Gida a bashi minista idan ya bar gwamna.
Ai zai bashi minista.
Mai girma shugaban ƙasa suke nema.
Suka ga.
Wannan magana mu 'yan jam'iyyar APC ba mu yadda ba, domin wanda ya je yaƙi shine ake ba ganima. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa ya ce bayan da za a yi ba a yi wahala da kai ba, kuma ka zo ka ce yana maka kallon matsiyaci, ka ce wai kana so ka ci wani abu a gwamnatin su, babu.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiyar Kano. Dalilin ganin yadda magoya bayan ɓangarorin biyu suka ɗaukaki wannan zance ne ya sanya jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa magantuwa tare da musanta labarin cewa wai Tinubu yana da wata ɓoyayyar alaƙar sulhunta wannan rikici a ƙarƙashin tsarin yarjejeniya ko maslahar idan an bar wa Abba kujerarsa to fa Madugu da dukkanin mabiya za su dawo cikin jam'iyyar APC. Wadda wannan labari ke zama wani abin dariya ga jam'iyyar ta APC, tana mai cewa babu ruwan biri da gada. Wata sanarwa daga ofishin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ta ce babu gaskiya a wancan labari irin na ƙanzon kurege. Shugaba Tinubu ba shi da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa tsakaninsa da 'yan Kwankwasiya. A don haka masu irin wannan mafarki gara masu farka su rungumi gaskiya tun lokaci bai ƙure musu ba. Hatta shi kansa labarin zaman sulhuntawar da aka rawaito cewa wasu kusoshin jam'iyyun biyu suna ganawa domin ɗinke wannan baraka. Shi ma jam'iyyar ta APC reshen jihar Kano ta ce can ga gada wai zomo ya ji kiɗan farauta. Babu wata maganar sulhu tsakaninsu da NNPP, kamar yadda shugaban jam'iyyar Honorable Abdullahi Abbas ya tabbatarwa da shirin Kowane Gauta ta wayar hannu.
Sai da mu ba a yi magana da mu ba, ba mu magana da kowa ba, kuma ba wanda muka yi magana, kuma mu ba mu da niyyar wani daidaitawa. A kuma alhamdulillah ma.
Kotu ta saka ranar Alhamis ɗin nan, nan da kwana 3 shirya ranar da za a saurari ƙarar da suka kai mu Supreme Court, domin sunan suka kai mu ƙara, yanzu ba mu muka yi ƙara ba.
Wato honorable, kana tunanin cewa idan maslahar ta samu ba zai yiwu a ce daga ɓangaren da suka shigar da ƙara su janye su ce an ajiye batun ɗaukaka ƙarar da aka yi zuwa ga kotun koli ba, an samu daidaito tsakanin ɓangarorin biyu?
Ai mu a wajen mu sulhu alheri ne, mun yadda kuma alheri ne, amma dai muna son a bari a gaba da kotu, muka fito daga kotu sai a zo a zauna kuma sai a yi sulhu da komawa za a yi sulhu din.
Wannan yana nufin ko da daga ɓangaren su ne aka samu nasarar, a shirye kuke da a samu sulhu?
Kowane ɓangare ne sulhu ai alheri ne, ko a matsayin mu na musulmi ai mu ba ma kin sulhu ko da waye. Za a zauna a yi sulhu mana, in dai ba cutarwa, ba za a cutar da mutane ba, cutarwa sai ba mu ba ma aikin mu ba rigima muke da kowa ba, amma dai akan maganin Kano ba ta cutu ba kuma ba za a cutar da mutane ba, sai a sulhu da kowa
To wani zai ce me yasa tun farko ba a yi sulhun ba aka kai ga shigar da ƙara kan ƙalubalantar shi Abba?
Eh to ai mu ne muka ga an yi zalunci, ita ƙara da aka yi fa ba wai inda ka san zaɓe a jefa ƙuri'a a ƙirga ƙuri'a duk tana ciki zuwa kotu. Dai na cikin process ne, tsari ne na zaɓe tun da ka jefa ƙuri'a har zuwa a je kotu, ba wanda ya laifi, ba wanda ya kare ka'ida idan ya ji kotu. Kuma mu muka gani an zalunce mu muka kai kotu, suka ce ba su zalunce mu ba, kaga ai ba maganar kuma masala, tunda mu mun ce an yi, su sun ce ba ai ba. Muka je muka nuna kotu ga abubuwan da aka kotu ta yadda, suka ce ba su yadda ba da abin da kotu ta ce, su kuma tafiya kotu ta biyu. Kotu ta biyu ta ce dai an gaskiya ne abin da muka faɗa, sun kare ka'idoji na zaɓe. Ita ma ta ce suka ce kuma ba su yadda ba, su kuma daga ƙara. Kaga sulhu ai a wajen su yake, mu daga Allah ya tabbatar mana kotu ta ba mu, saboda haka su ne suke jayayya da wannan abu.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Domin ji daga ɓangaren jam'iyyar NNPP kan wannan labari, kowane gauta ya sake danganawa da shugaban jam'iyyar na Kano Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, wanda shi ma ya ce ba su taɓa jin labarin sulhu tsakaninsu da 'yan gandujiya ba sai ta bakin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas.
Mu sani ba wallahi, ba mu san da ake ba.
Ba kwa buƙatar sulhun kuma?
Sulhu ai alheri ne. Muna musulmi ce ba mu san sulhu. A idan babu ba yana nufin ba mu san sulhu ba ne, tunda dai babu dai. Ai ba za mu ce kuma akwai ba. Amma kuma muka ce ba mu san sulhu, ai mun zama shedanu.
Idan fa ka ji kishin da labari.
Sosai kuwa.
Wai ganin abin da ya faru a baya a matakai na kotuna guda biyu.
Me ya faru a hukunci biyu ne ya faru ai tribunal ta ba su, mu kuma appeal court ta ba mu, to me ya bambanci?
A yaushe appeal court ta ba ku?
Gashi ta ci taron su miliyan 1 ma kai ba ga kofi din ba, certified true copy an buga stamp, wane ne ya fi wannan bayani? Ai wannan shine mafi ƙarfi.
Wannan ya danne zaman shari'a da hukuncin da ita kotun ɗaukaka ƙarar ta yi kenan.
Tribunal ce ba, to sai kuwa. Ai ta kotun tribunal ta ba su, mu kuma kotun appeal ta ba mu, gashi a rubuce.
To idan har kun aminta da haka, me ya kai ku ga zuwa kotun koli?
Ai wannan to mu muka kai ƙara kotu? Ai su ne suka yi court appeal ba su yadda ba. To zaka tambaya su ma sun yi court appeal.
Kotun koli da kuka kai.
Muka kai dai mu duka mun kai mu da su.
Shi kaiwar a matsayin me yake kenan?
Clarification muke nema.
Na Me ta ce?
abin da appeal ta faɗa. Ta ce mu ne muka ci zaɓe a bamu mandate ɗinmu kuma a biya mu taron miliyan 1.
To ai ya saba da abin da zaman kotun ya kasance a lokacin da aka zartar da hukunci.
To shi yasa muka tafi ai tunda ta zo ta faɗa da baki ba mu ba ne nan kuma a rubuce ta ba mu ne. Kaga dole mu je mu sake tabbatarwa a ya aka abu.
To idan misali aka ce duk batun shigar da ƙara daga ɓangarorin biyu a jingine shi a zuwa a zauna a sulhu.
To wannan waye zai ce ba son sulhu? Ai mu wace ba mu son sulhu, mu ai musulmi ne cikakku.
Ko da ba ku samu nasara ba kuma.
To ya zamu yi? Nasara ai daga Allah take. Dan me zaka yi mana fatan ba za mu samu nasara ba?
A wai ga misali.
Ai su zaka fatan ba samu. Mu ai dai kai mana fatan nasara muka ci zaɓe mu aka zaɓa. Ai su zaka danganta wannan da su in ba su samu nasara ba su hakura.
Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Irin wannan ra'ayi na shugaban jam'iyyar akwai shi cikin kalaman guda cikin mabiya Ali Gyara Hausawa, wanda yake tsokaci kan zancen sulhun da shugaban APC Abdullahi Abbas ke musantawa.
Kamar yadda Abdullahi Abbas shugaban jam'iyyar APC na Kano yake cewa ƙarya ne ba wata yarjejeniya da aka zauna aka yi da jam'iyyar NPP ko da wani na maganar masala ko koma APC ko wai. To ai mu ma muna faɗa cewa wannan magana mu ma ƙarya ne, ba mu san da ita ba, ba mu san wanda ya kitsa ta ba, kuma mu zargin ma da muke yi a cikin su mutanen APC su ne suka ƙirƙiro wannan maganar domin su diverting ɗin hankalin mutanenmu, su ɗauke su daga kan harkar yin addu'a da suke yi, domin mutanenmu sun da ba dare ba rana suna addu'a, sun ga addu'ar nan Allah ya fara karɓar ta, muna dab da samun nasara, shine suke so su batar da hankalin su daina yin addu'a.
To mutum nawa ne ake ganin yan jam'iyyar taku suke bayyana cewar suna son a samu wannan sulhu da ku da APC?
Magana ko a samu sulhu ko kar a samu sulhu ba ita ce solution ba. Mu ba mu ce ko ba ma son sulhu da kwa ba ko ba za mu sulhu da kwa ba, amma magana ce ta cewa wai an zauna an yi masala ko an yi yarjejeniya, mu ma ban faɗa ba, ƙarya ne ba.
Amma ba kwa fatan hakan ta kasance?
Wannan wani abu ne kuma na daban, amma dai a yanzu ba wannan magana. A nan nake kira Ga 'yan Kwankwasiya a ci gaba da 'yan addu'a, kar ku yadda wani ruɗe ku da wani magana wai ko an yi masala ko waye, wai ku saurara da 'yan addu'a.
Ma fa akwai abin da yake gaban ku.
Ai shine abin da yake gaban mu na shari'a, mu ci gaba da 'yan addu'a, Allah ya tabbatar da Abba Kabiru Yusuf nasara a Supreme Court.
Amma a kaddara a ce wannan ita maslahar ce za ta tabbatar da tabbatuwar shi Abba Kabir Yusuf, ba ku so hakan ta faru ba?
Mu duk abin da zai kawo mana nasara da ci gaba a gwamnati ya da tabbatar gwamnati na Kano muna maraba da shi kowane iri ne.
Shine har sulhun shi ma.
Ai sulhu ba mu ce ba ma so ba ko kuma na so, ai shi sulhu kowanne iri ne shi ana son sa, amma dai mutum ya ce wai mun kirkiro mun waye, mu ba mu ce an zauna da kowa ba.
Aliyu Gyara na Hausawa kenan gashin baki, hadimin gwamnatin Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP. Haka shi ma Muktar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya shigo yana cewa abubuwan da suke faruwa fa a gare su sun ba su ƙwarin gwiwar cewar gwamnatin Abba zama daram, kuma iya yarda da biyan rusau da jagoran gwamnatin ya yarda zai yi aikin ƙwarai ne da dole a yarda cewa Abban dai shine zaɓin Kanawa.
Allah mun gode ma, mun hango nasara, Abba zai tabbata, Abba zama daram da ɗan ƙauɗan nan. Kuma in gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa bin umarnin kotu da ya wannan shi yake nuna Abba cikakken ɗan ƙasa ne na gari. Kotu ta ce a yi, ya ce za a yi wannan kuɗi da zai biya, alhamdulillah. Sannan mu ƙara godiya ga dattijan arziki Sanata Rufa'i Sani Hanga. Dattijan Allah ya ƙara lafiya. Wannan abin da kai ka ce kowa ya karanta Fatiha da Alam na Shara, dukkan mutanen jihar Kano Allah ya tabbatar da nasara Abba. Sannan malamai sun ce mu gaya ma sanata saƙon su fa yana zuwa. Allah ya ƙara ma lafiya, dattijan arziki. In Allah yadda kuma mutanen Warawa ku shirya, ga munan zuwa da kafakin alheri na dattijan arziki Sanata Rufa'i Sani. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Abban nan dai, abban dai, abban dai, abban dai shi kuka zaɓa, kuma shi Allah zai tabbatar mana da ikon Allah. Sannan kuma Alhaji Yahaya Adoza Bello, lokaci yayi, wa'adin kantoma ya ƙare. Alhaji Yahaya Adoza Bello shine shugaban jam'iyya, dama kai riko aka baka. Muna ta gaya jama'a mutumin nan kantoma ne zai tafi. To yanzu an gama, duka makusantan shi sun kashe waya, shi ma ba a samun sa. Na goggo zaman depot ya kama ka, dan azumi gwarzo kai ma ritaya.
Matashi Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga a jam'iyyar NNPP. Wannan dambarwa dai da alama zafi take ƙara ɗauka a kullum, kuma ba a san mace tuwon ba wai sai miyar ta ƙare. Ma ji ma gani wai an binne gyatuma da ranta. Da wannan za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Sumaila da muka ji tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na wannan yanki a jam'iyyar SDP, wato Honorable Suyudi Nasiru Ziyara, yana ƙaddamar da aikin ginin wata gada da take kan iyakar Takai da Sumaila, duk da cewa bai ci zaɓe ba ya ce alkawari kaya ne.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake sake ƙaddamar da wannan ginin katafariyar gada wacce take tsakanin Takai da Sumaila. Dama mun gaya muku kafin zaɓe mun saita ƙaramar hukumar Sumaila, kuma mun je mun yi tikenkinan gada, muka ce kuma ko da zaɓe ko babu zaɓe, idan Allah ya taimake mu mun yi nasara za mu ci gaba, in ma ba mu yi nasara ba to za mu ci gaba da aikin raya ƙasa. To a yau nake ƙaddamar da wannan ginin katafariyar gada wacce akalla za ta ci kuɗi sama da naira miliyan 50.
Allah ya taimaka.
Wannan gada ta gagari Sanata Ino Giginya. Wannan gada ta gagari rep ɗin Takai da Sumaila wanda bai san matsalar ƙaramar hukumar Sumaila Takai ba. Da Hatsayi da Ƙofa da mazaɓar Fajewa da ku zo mu haɗa kai domin mu ga an ceto wannan lungu daga wannan matsala.
Allah ya sa.
To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Su kuwa mutanen ƙaramar hukumar Gwale sun karɓi sabon liyazin ofisa ne da zai ci gaba da jan ragamar ƙaramar hukumar, wato Dr. Bashir Ibrahim Gyaranya, wadda a lokacin shiga ofishi muka ji shi yana godiya ga dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda suke taimakawa marginawar wannan ƙaramar hukuma tasu.
A madadina da al'ummar unguwar Gyaranya da na ƙaramar hukumar Gwale, muna matuƙar farin cikin nuna godiyarmu ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa His Excellency Honorable Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzo, bisa amincewa da ɗora mu wakilai na ƙaramar hukumar Gwale. Muna godiya ga shugabanmu na wannan tafiya ta Kwankwasiya baki ɗaya, His Excellency Engineer Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da sauran shugabanninmu na ƙaramar hukumar Gwale da suka haɗar da mai girma Honorable Ibrahim Garba Disu, mai girma.
Honorable Abdulmajid Mai Rigar Fata, mai girma Honorable Commissioner Abbas Sani Abbas, mai girma Honorable Commissioner Dr. Abubakar Yusuf, mai girma Honorable Alhaji Audu Kirare, mai girma Honorable Abdullahi Zubair Imam Abiya da sauran shugabanninmu baki ɗaya. Muna fatan wannan wakilci ya zama alkhairi ga al'ummarmu da jamu baki ɗaya. Mun gode, mun gode.
Dakta Bashir Ibrahim Gyaranya kenan, sabon liaison ofisa na ƙaramar hukumar Gwale.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.